Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Talata, 7 ga watan Shawwal, hijirar Annabi rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Masu iya magana suka ce ƙarya hure take ba ta ɗiya. Kwana tashi wata 9 da wasu ƙwarorin sojoji da suka yi ikirarin cewa suna yin magana da sunan sauran jami'an tsaro FDS na wannan ƙasa tamu mai albarka, a ƙarƙashin jagorancin babban dogarin kwada shugaban ƙasa, suke ci gaba da yin garkuwa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma saura ma'abuta demokaradiyya. Sai gashi ba zato balantana tsammani, waɗannan ƙwarorin mutane da kenan suna cin albasa da sunan al'ummar jamhuriyar Nijar, Allah ya bar su da iyawarsu saboda ya gwada musu kasawarsu. Sun ce gwamnatin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta ciwo ma ƙasan nan bashi. Yau me aka waye gari da shi? Shine wani labari marasa daɗin ji, mai tada hankali, mai ɓata rayuwa. Wai sun rattaba hannu da su da hukumomin ƙasar China akan sun amshi wai kamun ciniki ko kuma bashi na wuri na gugar wuri har miliyan 400 na dala Amerika, kwatankwacin sefa miliyan 246.6, wanda kuma za a biyan shi cikin watanni 12, kenan shekara guda, da sharaɗin biyan kashi 7% a matsayin kuɗin ruwa. Abin da yake ya saba ma ƙa'idodin amsa bashi ko ramce na ƙasa da ƙasa, wanda ko za a sa abin da ake kira intérêt, to cilas wajibi gar ya wuce 1.5% na abin da aka ramta. Kuma sa'an nan ana bayar da lamuni shekara 1 zuwa 2 ko abin da ya kama da haka kakin ku kimtsa ku shirya. To akwai jerin tambayoyi da ke buƙatar amsa a game da wannan karan aiki da waɗannan marasa kishin ƙasa suka yi na ƙara gurfanar da ƙasarmu mai albarka. Kwaɗayin su hana su ribatu su ci moriyar arzikin man fetur kin ƙasarmu shi ne yasa suka yi karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023. Dalili, kowa yanzu yana nan yana tambayar kanshi, wai ƙaƙa aka yi, waɗanne irin hanyoyi, waɗanne irin yarjejeniyoyi ne aka yi unhwani da su aka amshi bashin da za a biya na miliyan 400 na dalar Amerika, kuma a biya shi cikin watanni 12, da kuma kuɗin ruwa kashi 7% na abin da aka amsa. Kowane wata in ya mutu sai Sinawa sun amshi kashi 7% na miliyan 400 na dalar Amerika ga waɗanda suka ciwo mu wannan ƙasa tamu bashi. Abin tayar da hankali shine wata ɓarauniyar hanya da waɗannan marasa kishin ƙasa suka bi ta hanyar ba da lamba akwantin cikin wani banki Attijariwafa Bank na ƙasar Morocco, wanda bankin BIA reshe ce na wannan banki. Ma'ana suna da hannun jari mai ƙarfi cikin bankin BIA da ke da kwai cikin ƙasar mu ta Nijar. Menene dubarar da waɗannan sojoji suka yi amfani da ita? Shine a kewaye a baibayo gar kuɗi su biyo ta BCEAO domin A dalilin al'amarin 26 ga watan Yulin da ya gabata, sun jefa ƙasarmu cikin wani mawuyacin hali na kasa biyan wasu basussuka da ake biyar ƙasarmu, wanda in aka jimilce su ga miliyan 400,000 na sefa, ga kuma miliyan 485,000 da ke matsayin titre UEMOA. Wasu kuɗaɗe ne da masu saka hannun jari ke bayarwa, sai ƙasa ta zo ta gabatar da buƙatar tana son a bata irin waɗannan kuɗaɗe ta aiwatar da wasu ayyuka a cikin ƙasarta, amma a bata sharaɗin sai ta shekara 2 ta zamana ta kimtsa, sa'annan ta fara gudanar da ayyukanta. To dalilin al'amarin 26 ga watan Yuli, komi ya tsaya cik, bashi ya yi talabtuwa bisa wannan ƙasa tamu, wadda saura ƙiris ta tsallake matakin zama cikin sahun ƙasashen 'yan rabbana ka wadata mu. Wannan al'amari sai ya zo ya kwance kalar da komi. To gudun su biya wannan bashi da yake nan yana ta ƙaruwa saman ƙasar mu ta Nijar, shi yasa suka kewaye, ba su son kuɗin su biyo ta BCEAO. Kenan daga Attijari su zo su ɗauki kuɗin su cikin BEA su gudanar da abubuwan da suke so. Kasancewar akwai dokokin ƙasa da ƙasa na duniya waɗanda ba su lamunta ba kuɗin ruwa su wuce kashi 1.5% ga kowace ƙasa da ta amshi bashi, musamman ma ƙasashe masu tasowa ko kuma ƙasashe 'yan rabbana ka wadata mu ko kuma 'yan kuci ku bamu. To yau sai gashi Hajiya Babba ta yi kira. DG na RTN da rédacteur en chef da cameraman sun zabura sun tahi, Lamine Zeine yana tahi zuwa ƙasar Amerika. To ƙasar Amerikan da aka hito aka yi zanga-zanga har da sojoji aka zage su, aka ce ba a buƙatar kasancewarsu, mi ya kai su ƙasar Amerika? Shin Molifi ce ta sa rigarta ta Hajiya Babba? A'a, kwaɗin da ya ƙarhinka mai dashi wasa ne, ko kuma kaka al'amarin yake? Wasu sun ce a'a, taro ne na Bankin Duniya da kuma hukumar bayar da lamuni FMI Lamine Zeine za ya halarta. Shin a yi zancen wannan bahagon bashi da waɗannan sojoji suka ciwo da sunan Jamhuriyar Nijar a ce an saba ma ka'ida, kasancewar dama Amurka ta taɓa taka ma ƙasashe da yawa birki da kuma Bankin Duniya akan ba a yarda da wani irin mugun bashin da in ka ciyo shi baka iya biyan shi da ƙasar China ke ba da yawa daga cikin ƙasashen nahiyar Afirka. Kenan wanga abu shine ake ce ma an ci bashi don a biya bashi. Anya ba aikin gama ya riga ya gama ba? Waɗannan mutane tuni ma ba sun ci avance ba? Mi ya ka magana avance kuma mi ya ka magana bashi, kamun ciniki da kuma bashi? Kenan cikin wanga miliyan 400 ƙasar China ta yi musu shigo-shigo ba zurfi, an ce ba mu tabbata ba. Tuni sun amshi avance da shi ne suka fara biyan albashi, suna 'yan sace-sacen su, suka hiddo wa ordonnance numéro 05 2024 wanda ake cewa halal ne a shigo da kayan aikin sojoji ba tare da an biya haraji ba, ba tare da an yi avis d'appel d'offre ba, babu wata kwangila, duk abin da aka ga dama in cani ya hiddo cikin aljihun shi ya rubuta maka sun yi ko modi ko tumba, shikenan sai ka tai ka sau ka ce ai waɗanga kayan sojoji ne. Wani nau'i na cin amanar ƙasa. Ba banza ba China ta yi ma waɗannan sojoji shigo-shigo ba zurfi. China ita za ta saidawa da kanta. Marmakin Nijar ta saida. A'a, har yanzu mu rarrahe muke muna koyon tahiya. Anya ba irin abin nan ne za ya maimaituwa ba wanda suka yi ma gwamnatin marigayi Tanja Muhammadu, Allah ya ji kare, Sinawa suka labta ma ƙasar mu bashi, suka tila mata shi, aka yi matatan man fetur da har yanzu ga yanan mun kasa biyan shi. Sunan muna da man fetur ne, amma Sinawa suke ci mori abinsu. To ko yanzu ba mu hita daga cikin kangin bautar da waɗannan sojoji suke ikirarin cewa souveraineté dare da rana. Wai gwamnatin sojoji ba su iya ba ƙasa kariya da su kan kansu, sai sun tai sun ɗauko wasu sojojin haya abun kunya daga ƙasar Libya, wanda Haftar ya ba su guda 100 gami da kayan aiki. Don haka jama'a, 'yan uwa 'yan Nijar, ko mu tashi tsaye mu agashi ƙasanmu, ko kuma mu ci gaba da rungume hannuwa waɗanga mutane 'yan sabo da yi su ci gaba da wargaza mana ƙasa, tun da dai yanzu zancen da ake, ƙasa ta kama hanyar lalacewa da wargajewa. Da shi makako bai san ka gane shi ba sai in ka taɓa shi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.